Gashi.
Wai kai, ni ban gane kai wani irin mutum ba ne Kamis. Yanzu da gaske auren zaka ƙara ka zo ka aje ta a gidanka?
To ai shi kayan nama baya kashe ɗan kura.
Eh ƙwarai, haka ne. To amma sai nake ganin kaman kai baka tsoron fitina kuma baka ƙaunar zaman lafiya.
Ai ni ko nake buƙatar zaman lafiya. Shi yasa maga zan yi auren.
Oh, Allah ƙarya kake. Ba yadda za a aikace min kana son zaman lafiya bayan ka je ka tara mata uku a gida. Kar ka manta. Duk inda mata suka yawa koran zaman lafiya suke. Wai na ji an ce ma wai bazawara ce matar ko?
To haramun ne?
Oh, ni ban ce haka ba. Amma dai mun baka manta ba. Kwanan nan muka kashe gobara da ta tashi a gidanka.
Wannan gobar fa bata mutu ba. Dan a halin da ake ciki yanzu akwai hayaki yana dan tashi kaɗan kaɗan. Abin da yasa nake son yi auren nan kenan, domin auren nan shi zai kashe wutar gaba ɗaya.
Bata mutu ba. Ko dai ka kunna wuta. Ka san waccan gobarar ma da ta tashi ba. Kai ne ummul aba'isin ta da ita.
Matan nan ba mutunci gare su. Duk wacce na je shiga ɗakinta na ƙoƙarin keɓewa da ita mu ɗan yi sirri ko wani abu, sai ta ce ita sam Allah ya kashe ta, sai dai mu zo gaban ɗayar a yi komai a gabanta domin ni munafiki ne.
To ai al'amarinka ne ya ba su tsoro. Ka gani ɗin nan ni da muke muka daɗe ne da kai a lokacin sai da hankali na ya tashi. Sai da na tsorata da al'amarinka wallahi.
Ka dala ka gaya magana banza. Wannan matan ba sai daka. Ni dai ga kati na. Duk wanda ka haɗu da shi ka raba. Ka ce Kamis aminin ka zai aure.
Namijin duniya.
Ƙwarai.
Angon Siyama da Jamila da kuma Sabuwa.
Talatu.
Ga wata sabuwa. Malam Kamis ya rakito.
Eh mana.
Ga wata sabuwa. Malam Kamis ya jijjigo.
Kin ji, ki ji tsoron Allah, Talatu. In kika shiga cikin gidanki, ki natsu, ki ɗauka kin yi kenan. Dan na ga kin mai da aure kamar zuwa unguwa. Dan Allah daga wannan ki ɗauka kenan, kin riga kin yi kin gama. Kuma ke kin san abin da ke hana ki zaman aure a gidanki, Talatu. In baki daina wannan halin kika natsu kika zauna ba, duk inda kika je sai kin fito.
Umma, na ji kuma na gaya miki. Ni fa yanzu na bar komai, yanzu aure kawai zan je in zauna ne in yi ladabi da biyayya irin ta zaman aure.
Yawwa, mutane suna ta jiran mu a waje.
Yauwa Hanne. Ki ɗora daga inda na ajiye mata yanzu. Saboda irin wannan na gaya mata ya fi 100. Gaya mata nake kamar ina gaya wa dutse.
To, Hajiya. Ai bara ki ci in gaya miki. Idan aikin ki munafunci ne, to wallahi kin haɗu da oganki. Kar ki yi zaton kin je wasu gidajen kin kasa kasuwar ki ce nan ma za ki zo ki kasa ki ci riba ne fa. To wallahi idan kika kasa kasuwar munafunci, wallahi wan wasu za ki faɗi.
Ke ƙawata, bari in gaya miki, na fa ji labarin wannan mutum. Shegen kansa ne inda kike ganin shi. Ya shiga nan ya zagi wancan, ya koma wurin wancan ya zagi wannan. Ke bari ma in gaya miki, wataƙila ma addu'ar matan shi ne ya sa har ya auro ni. Idan bai wasa ba, gidan shi sai ya koma sansanin yaƙi wallahi.
Wallahi kiyar iska ce Talatu. Amma fa kar ki sa ya kisa a wancan gidan.
Kin san da ina son kayana ko? Ban ni da su hanne. Ina son shi. Ko in zauna da shi ni da shi mu biyu kaɗai, ko kuma mu watse gaba ɗaya mu bashi shi kaɗai cikin gidan. Aha.
Tattara mu je, kin san mutane na jiran.
Kin ji tsoro
ne? Wanda mu je mu kai shi.
To, abin da ya sa na tara ku, ina so muku nasiha ne. Kamar yadda aure ya kawo kowace daga cikin ku gidan nan, ta ma Talatu aure ne zai kawo ta. Ina fata yadda kuka haɗa kai za ku ja ta cikin zugar taku, ya kasance ku ukun gaba ɗaya kun haɗa kai an zauna lafiya. Barin sauri in ce saboda na ga abokan suna turo min text ma yanzu ko? Zan je ɗaurin auren, sai na dawo. Sai na dawo.
Siyama, kin ga tunda mutumin nan ya tada magana aure, to akwai abin da yake nufi.
Haka ne. Da jin yadda yake magana ma akwai wani abu a ransa. Dama baya son irin zaman da muke yi da ke a gidan nan. Kullum shi a mazaunin ba mu yarda da shi ba ne.
Haka ne. Shi yasa kika ga har yanzu kwata-kwata na kasa sakewa da Kamis tun da ya ce ya tuba da abin da ya ko, amma ni zaman ɗanɗar nake da shi.
Ke kike tsoronsa ko ni? Ai ni dama taka tsantsan nake da shi tun wannan lokacin.
Kin san me ya kamata mu yi? Wanda nake so mu yi da ke. Don Allah ya kamata mu zauna mu tattauna akan magana auren nan nasa da zai yi. Saboda kin ga ba mu san ita waccan wacce zai auro me ya gaya mata a waje ba.
Gaskiya ne.
Ko?
To Tala, Allah ya kawo ki gidan nan. Kin san abin da nake so da ke yanzu? Ina so mu yi wani irin zama ne da ke. Ina so ki zama ke ce mai tarairaya ta, ke ce mai kula da ni, ke ce mai kwato min yanci, ke ce mai sa ni farin ciki. Saboda a halin da ake ciki duk wa'annan abubuwan na rasa su a gurin iyalaina. Amma na tabbatar da cewa a gurinki zan samu wannan abu.
Amma me yasa suke maka haka? Ko dai ka yi musu laifi ne?
Haka kawai, ni ban san dalili ba suka ɗau gaba da ni. Suke min haka. Irin zaman da nake so mu yi da ke, ina so mu yi zama ne na raha, na nishaɗi, na soyayya, na wasa da dariya. Idan muna cikin su, ke ma sai ki ari yanayin su, ki riƙa min irin abin da suke yi. Idan kuma muka keɓe ni da ke, sai a ci soyayya yadda ake so.
Ai bai kamata mu yi haka ba, Kamis. Kaga ina ma a ce ka bani aikin gyaran gidan nan. Kaga kowa zai yi farin ciki da ni. Amma bai kamata kuma wani yana dariya wani yana kuka. Kuma kaga gidan nan wurin zaman kowa ne. Dukanmu gaba ɗaya. Ya kamata mu samu farin ciki ne mai ɗorewa.
Shikenan, idan kina ganin zaki iya, falillahi alhamdu. Sai ki bi, amma ni dai a shawarci ga shawarar tana baki.
Shikenan. Wa alaikum assalam. Amarya, amarya. An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Amma dai ba wata damuwa ko?
Babu. Babu komai, alhamdulillah.
To haka ake so. Siyama tana can tana haɗa abin kumallo.
Allah sarki.
Amma ina ganin za ki iya farawa da ti.
Ba na shan ti sai na ci abinci.
To shi kenan. Ba damuwa. Dama ina son baki wani ɗan labari kaɗan. A tsakanina da abokiyar zamata wato Siyama. Kin ganni ni da ita? Tun da muke a gidan nan ba mu taɓa samun wani saɓani ba. Zaman lafiya muke yi yadda kika san 'yan uwan juna. To amma don Allah ina roƙonki da ki yi haƙuri, ki daure, ki shiga cikinmu mu haɗa kai mu ci gaba da zama tare har abada.
Insha Allah.
Amarya da kanta.
Sani yaya.
Barka da tashi. An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Dama wai ina ba ta labarin irin zaman da muke yi ne na lafiya ne da ke a cikin gidan nan, nake roƙonta ta ba mu haɗin kai.
Gaskiya. Kin ga da ni da yaya kamar ƴan uwa muke a gidan nan. Kuma muna fata ke ma za ki shigo cikin mu mu zauna lafiya har abada.
Insha Allah, ai ni ba abin da zan ce muku sai dai godiya. Sabida tunda na zo gidan nan kun karɓe ni hannu bibbiyu, kun ɗauke ni a matsayin 'yar uwarku. Sai dai fata na yanzu Allah ya sa alkhairi tsakaninmu. Ina mamakin wani abu. Ni dai ban ga wani matsala a tsakaninku ba.
Amma na yi mamaki kuma har gobe nakan zama na yi tunani na dinga mamaki. Yadda aka gaya mun ba haka na samu ba. Abin yana bani mamaki, shi yasa nake so mu zauna mu ɗan tattauna saboda na san ke ce babba a cikin gidan nan, ke kika san ciki da wajen gidan nan.
To, wace irin magana ya gaya miki kenan, Talatu?
Yaya, kin san kafin na shigo gidan nan ya dingi ce mini wai matan shi ba su jituwa, suna faɗa kullum, sai ya raba faɗa a cikin gidan shi. Wai bai samun kwanciyar hankali, shi yasa yake so ni na zo na zama mishi kwanciyar hankali. Amma kin ga tun da na zo sai na samu saɓanin haka.
To ai sai ki ci gaba da faranta masa rai.
Ni dai shawara nake so ki bani. Ta yaya zan yi na zauna cikin gidan nan, na san duk abin da yake faruwa cikin gidan nan, na san halinsa?
Bari ki jin gaya miki, Talatu. Ki cire abin nan a ranki, kar ma ki fara sa abin a ranki. Ke ce baki san wani irin miji kika auro ba. Miji ne wanda abin da zai yiwu ya ce ba zai yiwu ba, abin da ba zai yiwu ba kuma ya ce zai yiwu.
Ni dai a tsorace nake, amma don Allah yaya, ina roƙonki wannan maganar da muka yi ya zama sirri tsakaninmu. Amma na gaya miki ne saboda ki san dai abin da yake faruwa, saboda ai na yi miki alƙawari zan dinga gaya miki komai.
Ba komai. Kar ki damu. Insha Allahu zan bar maganar nan a zuciyata. Ba zan gaya ma kowa a gidan nan ba. Har sai shi da kanshi ya zo ya same ki ya gaya miki. Kin ji ko? Amma mu dama tuntuni mun san wani irin miji muke tare da shi.
Abin mamaki, abin so.
Ba komai.
Ni fa ban san me kai musu ba. Amma suna ta gaya min wasu maganganu mara daɗi a kanka. Ni abin ya fara damuna gaba ɗaya, na fara jin tsoro wallahi.
Maganganu? Wani irin maganganu?
Ni fa ba na son in haɗa ka ne da matanka. Amma abubuwan da suke faɗa a kanka abin tsoro ne. Gaba ɗaya suke taruwa su ce su ƙaunata suke yi, sun ɗauke ni a matsayin 'yan uwarsu, za su bani shawara a game da kai na yi a hankali, kana da wasu halayya.
Ni nake da mugun hali? Wace ce a cikin su take gaya miki wannan abin?
Dukkan su biyu fa suke ajiye ni suna min huɗuba, wai su masu ƙaunana ne, su kuma su ba sa so in zo in wahala, menene su gaya min kana da wani hali mara kyau. Sai na tambaye su na ce wani irin hali ne wannan, sai suka ce mini dai ni dai na yi taka tsantsan ne a hankali da kai. Don Allah Hamis, idan kana da wani mugun hali wanda ka ƙi nuna min, don Allah ka gaya min, ni in ma menene ka sauwaƙe min ni na koma gida. A'a, dawo. Menene?
Sun ce in same su mana, wallahi sai na koya musu hankali.
Don Allah don Annabi ka yi haƙuri, kar ka tona min asiri mana.
Wani iskanci ne.
Menene haka Kamis? Wallahi gaga sai a fara sani a bakin duniya a ce daga zuwa na cikin gida na fara haɗa ka da matanka. Haba dan Allah dan Annabi. Eh, kuma bari in gaya maka, sai da fa suka kwaɓe ni suka ce kar in bari wannan maganar ya fito. Yanzu in ka je ka same su ai sai a ce na so ina gaya maka abubuwa a kansu ne.
To yanzu a kalle ni su ce ina da wani mummunan abu, wani mummunan hali? Shikenan. Kin san abin da nake so da ke? Duk abin da suka faɗa a kaina, ki riƙa gaya min. Na gode, kin ji.
A'a, zan gaya maka, zan gaya maka wallahi. Ai abubuwan ne ba su da kyau, ba daɗi. Amma ina son ka kwantar da hankalinka, kada wannan abun ya dame ka.
Haba, ai dole ya dame ni. Sai ka ce na auro macizai na watsa a cikin gida?
Ka kwantar da hankalinka, zan dinga gaya maka koma menene. Wannan ba abin yi ba ne. Kwanta ka yi bacci.
Wato wannan al'amari da suke faruwa a gidanka, wato matsalar guda ɗaya ce dama tun farko, saboda ka ƙi riƙe gaskiya. Inda ka riƙe gaskiya, da ko mata nawa ne za ka iya tattara su ka haɗa su a gidanka ku zauna lafiya ba wanda zai ji kanku. Amma sai ka tsaya kana ƙarya, kuma ka san an ci ƙarya bare take ba ta yaya.
Ka gani, ni fa gaskiya ba na so ka riƙa buɗe baki kana ce min maƙaryaci. Wanda ka riƙa gaya min cewa ni mai dabaru ne, ina ganin haka yafi.
To yanzu ina dabarar ta kai ka? Gashi nan dabarar da kai din ta damaimaye ka ta kuma rataye ka. Wato wani lokaci al'amarinka suna bani mamaki. A nan gefen sai in ganka abin dausayi, sai in ji kamar zan ma kuka wallahi. A wani gefen kuma sai ka ban dariya, sai in sa ka gaba kamar in ta kyalli maka da dariya wallahi.
Na zo ne ba dan ka gaya min wata magana ba, kawai dan ka bani shawara.
To shikenan, yanzu wata shawara kake so in baka? Kai dai kawai me kake da niyyar yi?
Ina so in saki Siyama da Jamila.
A'a. Ba haka ya kamata ka bullo da wannan al'amari ba.
Me kake so? Sun yi min laifi? Ba su zo sun bani haƙuri ba? Ni dai ka san ba zuwa zan yi in je in durƙusa musu in ba su haƙuri ba ko?
Eh to, ka san su wani lokaci lamarin matan sai da haka idan har ana so a zauna lafiya da su. Kuma ni ban ga laifin matan nan naka ba. Duk abin da ya faru a gidanka, Kamis, wallahi kai ka jawo kanka.
Na lura cewa ba shawara kake so ka bani ba, bani in je in yi abin da nake ganin ya fishe ni.
A'a, tsaya mana.
Alo? Kana ina ne har yanzu baka dawo ba? Ƙarfe 8 fa. Wallahi da kwana na ne, wallahi ni ba zan yarda ba. To ƙarfe nawa za ka dawo? Ƙarfe 9 fa. To shikenan, sai ka dawo. I'm missing you.
Ka dawo ka zo ka bani makaman da zan ƙara tusa tsanarka a zuciyar matanka. Amma gaskiya Siyama, kin san mutumin nan bai canza halinsa ba ko kaɗan? Yanda yake da wallahi haka yake.
Ni fa na faɗa miki dama ba zai taɓa canzawa ba. Munafiki baya taɓa canza halinsa, sannan dama an ce munafurci ba shi da magani.
Wannan haka yake. Amma kin san wani abu? Wallahi Siyama ni kwata-kwata na gaji da zaman gidan nan, wallahi ba zan iya ba. Gidan nan ya ishe ni.
Ashe kuna zaune, kuna hira. Ni na yi tunanin kun shiga ciki a tun ɗazu.
Muna nan wallahi.
Ai ɗazu mun yi magana da shi, ai ya ce mini zai dawo ƙarfe 9.
Har kun yi waya ya faɗa miki 9 zai dawo?
Ya ce mini insha Allah ƙarfe 9 zai same shi cikin gidan nan. Ai ko kuna fama da waya. Oh, Daga fitan shi fa zuwa yanzu ya kira ni so 10. Idan an ce za a lissafo so 10 mu uku. Goma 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 sai zama 30. Kai yana burge ni wallahi, saboda mutum da ya damu da iyalinsa haka, ya kira wannan ya kira wannan ya ji yaya gida ya.
Gaskiya ne, gaskiya.
Wallahi. Abin da kyau.
Haka ne, ai haka na da kyau.
Wallahi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ɗan kirki. Ka cika alƙawari.
Wallahi.
Ba dole a cika alƙawari ba. Na san irin wa'inda ake yi wa alƙawari. Wasu ma ba a ba musu alƙawari.
Wallahi. Ka dawo ne?
Eh, na dawo.
San da dawo.
Siyama, me kike nufi da wannan magana da kika faɗa kafin ki shigo nan? Ai daga jin wannan magana da ni kike, domin kina faɗa kika shigo cikin ɗakin nan. Kuma kin san cewa yau a ɗakin ki nake.
Au, haka ne fa. Yau a ɗakina kake.
Haba, no wanda mana na ga baka tashi dawowa ba sai ƙarfe 9n dare. Kuma ka san ni ce zan fara tarbarka in ka dawo, amma sai a wajen wata nake sanin ma ƙarfe nawa zaka dawo, ni ban sani ba. Wacce za ta zauna da kai ma wallahi tana ƙoƙari. Mutum kullum yana nan yana cin yau kana nan gobe kana can.
Wai ni ne yanzu zaki ce ina can ina nan? Ban gane me ke nufi da haka ba.
Ba za ka taɓa canza halinka ba. Halinka ba zai taɓa canzawa ba, za ka canza ba.
Shikenan, zance ya tabbata. To duk abin da kuke faɗa a kaina yana dawowa kunne na, ina ji wallahi. Kuma idan ba ku daina yi min wannan abin da kuke min ba, ina tabbatar miki da cewa ɗaya bayan ɗaya kowace zan sallame ta koma gidansu, saboda babu baban wanda ya gina min gidana. Yawa. Ke Jamila, na so in gargaɗe ki kamar yadda na je na gargaɗi Siyama. Wallahi idan ba ku daina ɗaukan sunana kuna yawo da shi kuna cece ku ci a kaina ba, wallahi gaba ɗayan ku sai na baku takarda na sallame ku, saboda ba da kuɗin ubanku.
Ka ƙara mana Kamis. Na yadda ba da ubana aka gina gidan nan ba, ubana bai da gida kamar wannan. Amma kuma ba wanda bai san ubana malami ba ne, kuma mai faɗan gaskiya ne, sannan shi ba munafiki ba ne.
Ni ne munafiki? Ni kike ce munafiki?
An faɗa maka kai munafiki ne, tunda na lura abin ya wuce kan kowa ya koma kan iyaye. Ina da hujjar da zan iya komawa gidanmu da ƙafana ba sai an kore ni ba. Ba zan zauna bakin ciki ya kashe ni ba.
Ko biki ba gidan nan ba, ni zan mai da ke gidanku idan biki hankali ba. Na gaya miki.
Ka kwantar da hankalinka, ba sai ka mai da ni ba. Kana ji ko ni da kaina zan mai da kaina. Na gode wa Allah da ban aihu da kai ba, ballanta na ɗana ya gado hali irin naka.
Ha, ta bani makami. Wannan makami ta dangi ne.
Yanzu ni zaki kalla? Ki riƙa gaya wa irin wa'annan maganganun? Sata na taɓa yi ko yankan kai ko wani mummunan abu da har zaki riƙa fatan kada Allah ya bawa ƴaƴana irin halina?
Duk abin da na faɗa wallahi kai ka jawo, saboda kai ka ce ka canza halinka Kamis, amma tun da ka ƙara aure ka sake dawowa da halinka na da. Kar ka manta yadda wancan ya bayyana haka wannan ma zai sake bayyana kansa.
Shikenan, ban taɓa jin bakar magana irin wannan batun da aka haife ni. Ina so in tabbatar miki da cewa wannan kalmar da kika faɗa yanzu ba zan manta da ita ba, ina sanar da ita. Kuma akwai ranar za ta dawo, wallahi muna nan da
Haba yallaɓai. Menene haka? Ka zauna kai kaɗai ba kallo ba ba karatu ba.
Ai ki banni kawai a nan. Ki banni kawai in ji da bakin cikin da ke damuna.
Ni ne ba zan barka a nan ba cikin wannan bakin cikin da kake ciki. Haƙƙina ne na cire ka daga cikin bakin ciki na maye gurbin farin ciki a tattare da kai. Dan Allah ka yi haƙuri.
Kinga da kin bani, saboda gaskiya ni a nan nake ganin ma zan kwana ba sai na ji ko ina ba.
Dan Allah ka yi haƙuri. Ka je yanzu, na tabbatar da cewa matarka tana can tana jiran ka.
Ai ban kwana nan, saboda idan na shiga ɗakin nan tana iya min abin da raina zai ɓaci in je in shaƙe ta tsakar dare. Kukan me kike? Ai ki daina kuka. Ni ba ki kika min laifi ba, kika min laifi.
Allah mun tuba, Allah mun tuba, ka yafe mana. Allah mun tuba.
Saboda me kike tuba? Na gaya miki ba ki kika min laifi ba, su suka ɓata min rai ba ke bace.
Haba, shi kenan. Wai a falo za ka je ka kwana? Eh, saboda matanka sun ɓata maka rai, ba dama ni in kawo maka sauƙi.
A wannan kare da miki ma, saboda ni dama na saba haka tare da su.
Kai co, kai co, wannan abu bai yi kyau ba. Na yi baƙin ciki aure mai mata. Yanzu shi kenan matanka sun ɓata maka rai. Ni kenan ba dama ni na kawo maka ɗauki. Eh, in ba kwananka ba, ba dama.
Ko kin kawo min ɗauki, wannan ba zai cire baƙin cikin da suka cusa min a cikin raina ba.
Yanzu dan Allah ba dama ka kwana a nan.
Abu ne kawai na je falon da yin kwana.
Taimaka dan Allah. Haji ka koma ɗakin siyama ka je ka kwanta.
Ɗakin siyama? Gaskiya ba zan iya komawa ɗakin siyama ba.
Ai in ma sai make magana yanzu ƙarshen ta yi bacci. Su fa wannan ba su damu da ni ba. Mun saba haka da su. Kawai barin je falo don wannan ba zai ce mun bakin cikin da suka cusa mun ba.
Ƙaryar baƙin ciki, ƙaryar fusata, ƙaryar duk wasu baƙaƙen maganganun da suka gaya maka. Ni zan kawo maka sauƙi, zan sassauta maka zuciyarka har ka manta da duk abubuwan da suka faru. Saboda na san aljanna ta hannunka take.
Yanzu dan Allah, me ya amfani na dan Allah idan har ba zan iya kwantar maka da hankali ba?
Eh? To, share su kawai, ina ganin a nan kawai zan kwana ma. Saboda gaskiya kina so ki faranta min rai, kuma kin ga ai ya kamata ni ma in kwanta a ɗakin wacce take faranta min. Ko kuwa? Yawwa. Manta da su, ni ina da ke ma nake ɓata lokaci na? Nake wani abin nan? Ga wanda ta damu da ni? Tala?
Na'am.
Zo ki raka ni mana.
A'a, ni dai ba ruwa na gaskiya. Kaga ka kwana a ɗakin nan kuma ka san ba kwana na ba ne. Yanzu in na tashi na raka ka ai sai siya mata ce ban kyauta mata ba.
To kin ga, kafin in tafi ina so in gaya miki wani abu.
Mene?
Wallahi maganar da kika faɗa gaskiya ne, ba ƙarya a ciki.
Me ma na ce saboda ni fa na manta.
Hakin manta? Maganar da kika ce za ki iya juya min baƙin ciki ya dawo min farin ciki. Eh? Sannan kuma ina cikin baƙin ciki za ki iya sani in yi farin ciki lokaci guda. Gaskiya na yadda kin ƙware wajen wannan karatun.
Da shi ke.
Sai na dawo ko?
To, Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin.
Allah kuma ya ba da sa'a.
Amin. Hey, are you gonna dance you? If I show you my mom.
Wannan wani irin wulakanci ne haka? Ni fa gaskiya na gaji da irin abubuwan da kake mu a gidan nan. Kawai ka sauke min tafi gidan mun je in ci gaba da rayuwata. Ai ba gwanjo na ake yi ba.
Gwanjo? Ai sunan ku kenan ke da wannan yar uwar taki. Wallahi sunan ku kenan. Saboda idan aka ce muku gwanjo ma kun samu daraja. Kun san me sunan? Second hand. Saboda kuna yi min rashin mutunci daga ke har ita. Bari in gaya miki. Idan kuka dame ni da ke da ita, zan tattara ku gaba ɗaya in sake ku. Kafin ku tafi gidan naku ma tukunna, ku riga kun san halina, zan bi gari in yaɗa labari in faɗi abubuwan da kuka tafka na tsiya a cikin gidana saboda kar ku saka hand value.
Me na gaya miki? Ai na riga na gaya miki wannan mutumin kwata-kwata babu imani a cikin zuciyarsa wallahi ko kaɗan.
Amma gaskiya ba ka yi mana adalci a gidan nan.
Ai ba abin kunya ne ba. A gidana fa na kwana, ba wani guri na je na kwana ba balle a ce ɗakin farkata na je ko wani abu makamancin haka. Kuma wannan turbar da kuka ce mu sa zare mu saƙa ni da ku, mu zuba. Idan muka gama sai a rere a gani shin wane ne ya ci riba waye bai ci riba ba. Hey, are you gonna dance?
Na zaki.
Zan je ɗakin Talatu ne ta faɗa min dalilin da yasa ta bar shi a ɗakin ta bayan ba kwananta ba ne.
Siyama, wannan tafiyan ba ke kaɗai ya kamata ki ba. Tafiya ce ya kamata mu je mu biyu mu same ta. Me haka kuma? Kuka fa?
Wallahi na gaji da wannan gidan. Wallahi ba zan iya zaman gidan nan ba, zan tattara kayana ne da koma gidanmu. Haka kawai. Wanda wani irin masifa ne wannan.
Amma kuma yanzu muka ga ya fita daga ɗakin ki yana dariya.
Dariya? Ba. Ku ce mini da yana kuka ko?
Wallahi dariya yake yi, dariya muka gan shi yana yi, mu ba mu taɓa tsammanin ma za mu zo mu same ki kina kuka ba.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani namiji da Allah ya bani. Mutumin nan fa ina gaya muku tun jiya ba mu kwana cikin gidan nan ba, ido na biyu muka kwana saboda kawai na ki bashi haɗin kai.
Ya rarrashe ni, ya rarrashe ni da na ƙi yadda kawai sai fara zagi na. Sai fara zage-zage cikin ɗakin nan. Ya fara ɗura ashar, ba abin da bai faɗa a kaina ba. Wai bai ga amfanin zama na cikin gidan nan ba, shi wallahi regretting yake. Yanzu kuma ku ce mini wai shi ya je na koyo.
To ai kaɗan daga cikin aikin Kamis kenan. Kin tuna lokacin da ya taɓa yi mana haka? Kina bacci ya dinga zuba zance, ya fito yana dariya yana yaban girkin ki.
Wai da gaske?
Ƙwarai kuwa. Amma don Allah Talatu, ki share hawayenki, ki kwantar da hankalinki. Da kanshi zai zarge wuyansa ya zo ya miki bayani, shi da kansa ba sai an sa shi ba. Amma don Allah ina roƙon ki alfarma ɗaya.
Abin da ba za ki nema a wuri nan da ba zan miki ba, ko menene suke yi min.
Duk abin da ya miki, don Allah ina so ki same mu ki mana bayani. In ya shiga miki duhu sai mu fahimtar da ke.
Wallahi daga yau na ɗauke ku abokanan shawara gaba ɗayan, wallahi ƴan uwana ne.
Kina ji? Gani ne kamar yarinyar nan ba ta da wayo. Saboda duk abin da ta yi da mijinta kwashewa take tana gaya mana.
Dole mu za mu gyara ta.
Ko da yake haka ne, kin san wannan mutumin in muka bar shi zai ta cutan yarinyar nan. Gane shi sai mai hankali sai kuma mai wayo.
Haka ne.
Gaskiya kamata mu taimake ta. To, ba damuwa. Bari in je in kwanta. Kin sani da baccin safe.
To bari in gaya miki, na dasa makaman yaƙi na cikin gidan nan. Kwanan nan guda ɗaya za ta fita. Ta biyun kuma ina nan zan sake ɗaura ɗamara. Ta zo ta wuce.
Wallahi Talatu ke muguwa ce. Anya kina tsoron Allah kuwa?
Au, dama kina so in zauna cikin gidan nan da mata guda biyu? In haɗa inuwa ɗaya da kishiyoyi? Kin san dai ba zai yiwu ba. Saboda ganin su ma kaɗai da nake yi cikin gidan nan. Wallahi yadda kika san in kashe su. Amma kawai ina tausa zuciyata ne, ina ba wa kaina haƙuri. Ina gaya miki, idan kishin ya hau ya hau, wallahi da ƙyar nake lallashin kaina.
Ni dai a lahira idan na ganki da wala kiri kan ma ki nuna kin sani.
Ke gafara ya iska. Ai kafin na ƙaraso wurin shi, ke kin riga kin yi laushi, kuma ai gwanda ni so 100 a kanki.
Allah dai ya gafarta mana.
Akwai lokaci fa, za mu tuba mu koma ga Allah.
To ai Talatu, mutuwar ce ba sallama take ba, yanzu zaka haɗu da mutum an jima kuma ka ji baya na.
Ai kin ga matsalar ki kenan. Ke da zaran an yi magana ɗaya biyu sai ki kawo mutuwa? Gaskiya ni ba za ki zo gidana ki yi maganar mutuwa ba. Haka kawai da zaran mutane sun zauna sai ki fara ambatan mutuwa mutuwa mutuwa. A in kina so fa ki mutu, ki je can ki mutu ke kaɗai. Idan kika je can mu haɗu daga baya zan ƙara so in zo in same ki, amma haka kawai dama gari ne ya miki zafi, na gane fa matsalar ki. Ba miji ba komai, kuma abin dai sai a hankali, shi yasa gaba ɗaya kike magana mutuwa. Gaskiya za ki ban min gida wallahi.
A ke tsaya. Har da zagi kuma?
A to, ta yaya za ki zo ki min maganar mutuwa? Haka kawai ana zaune zaman lafiya ce mutuwa. Daga gani ba sai fa an faɗa ba. Kai da Naziru nan kun shaƙu sosai. Mutum ba ma sai ya an gaya mishi ko abokanai ne kuma kun shaƙu.
Eh, wato abin da ban gaya miki ba dama. Tun muna ƙanana muke tare da shi. Tare muka girma har ma dai yanzu an riga an zama 'yan uwa, kin ga ai ba wani abu da za a ɓoye wa juna ko?
Haka ne. Akwai wata magana da nake so mu yi. Amma gaskiya sai ka yi fakin ɗin mota tukunna saboda maganan babba ce.
Sai na yi fakin kuma. Lalle wannan magana tana da muhimmanci. Faɗa min menene?
Ni dai maganan da zaka ji daga bakina a yanzu Ko da zai zama sanadiyar rabuwana da kai, dole na gaya maka saboda na fita haƙƙinka. Saboda dole na tsare ka daga duk wata cutarwa daidai gwargwadon ƙoƙarina.
Kinga, ki buɗe baki ki gaya min, just go straight to the point. Menene?
Na ce ba, tsawon shekara nawa ne kake neman haihuwa har yanzu baka samu ba?
To ai na kai wajen shekara 10 ina neman haihuwa. Kina da juna biyu ne?
Ni ina nan ina tattalin nawa har su zo duniya.
Waye ba tattalin nashi?
Wallahi yau da safe ne zan wuce ta kicin sai na ji matarka suna wata magana har kaman ba zan tsaya ba. Sai na ce kai bari dai in tsaya. Sai na ji suna magana akan cewa matanka fa ba su son haihuwa. Shan ƙwayoyi hana ciki suke yi. Wannan abin ya bani mamaki, amma ba abin da ya tsoratar da ni kamar Jamila. Jamila buɗan bakinta fa ta yi da kanta, wai tana cewa wai ita zubar da ciki da kanta ta yi saboda har yanzu bata shirya haɗa jini da kai ba, saboda kai har yanzu jininka gurɓatacce ne.
Ni ɗin?
Wai sai ka gyara halinka sannan za ta iya ganin abin da za ta iya yi.
Tabɗi can.
Komai.
Yani kan musu komai ba. Haba. Wasa ma kike. Wa'annan matan su kashe min ɗa, su suka kashe min yaya shekara da shekaru, wallahi ba zan ƙyale su ba. Inda yayan nan suka tafi, can za su tafi su ma, za ki gani kuma. Bari ki ga. Talatu, ki buɗe ƙofar nan. Ki buɗe ƙofar nan Talatu. Idan ba haka ba idan na shigo da hake zan haɗa. Talatu! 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 Wallahi zan nuna muku na bi kuɗin yanka a gidan nan. Bai, za ku yi. Wallahi.
Umma! Umma, don Allah da Annabi ku zo, wallahi kamin zai kashe mu yau a gidan nan. Don Allah ku zo ku ɗauke ni wallahi tallahi. Yanzu na rufe ƙofa ne a ɗakina yana ta bugawa wai zai balla. A'a. Ban san me kuka mishi ba wallahi kuma ban sani ba, don Allah ku zo ku tafi da ni. Wallahi zai kashe mu. Ya. Talatu, wai me ya same shi ne?
Wallahi ban sani ba. Kawai ɗazun nan muka ce gidan Naziru. Kawai sai ya shiga da Nazirin cikin ɗaki. Sanni na tsaya da matan Naziru da muna falon muna jira. Kawai sai na ga ya fito a fusace ya ce tashi mu tafi. Na ce ina, kawai sai ya ce mun tashi mu tafi. Saboda na ma ji tsoro yanayin da na gan shi kawai sai na ƙyale shi. Na ga ku kamar Naziru ya gaya mishi wata magana ne akan ku wallahi.
Me Naziru ya gaya mishi don Allah yo?
Wallahi ban sani ba.
Yanzu haka ina tsammani ya karya ni ko kuma ya targaɗa ni, don duk jikina ciwo suke min. Idan za ku zo kar ku zo ku kaɗai, ku zo da 'yan sanda don kuma zai iya cewa zai dake ku. Dan na lura kamar yana da ciwon hauka bai taɓa tashi masa ba ne sai wannan karan. Don Allah ku gaggauta ku zo.
Wace ce yarki? Ki kwantar da hankalinki. Za ta tattara ina ta ina ta bar gida na yau gwanda da kika zo ke za ki tafi da ita. Yau sai na saki aiki, sai na bar takarda.
Da hankalinka?
Lafiya ta lau.
Don Allah mun ki fitar da ni a gidan nan, wallahi zai kashe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba zan kashe ki ba, amma sai kin yi bursin.
Kai ne za ka je ka yi prison. Dubi yadda ka ji ma yara ƙanana ciwo, ƙatanka da kai ka tsaya kana dukan yara. Wallahi kai za ka yi zaman prison.
Allah ma ya kiyaye yadda ne wa wancan jini ke ma da haka ne. Ita ma ki tattara ki tafi da ita. Bari in gaya miki wani abu ɗaya, wannan da wannan kuna kallo sai na tura su sun je bursin wallahi.
Talatu, me ya kawo ki gidan nan?
Ai ita ce amaryar tashi.
Allah sarki, kar ku ga laifinsa, wallahi mijin kuma ba shi da laifi tun da ya auro shugaban munafukan matan duniya. Talatu kenan, kanwan shedan.
Ke iya bakin ki, ki hankali wallahi. Idan kika sake aibata min mata, ranki sai ya ɓaci. Wannan ita kaɗai ta rage da take faranta min rai.
Gaya musu dai, honey.
Kun ga wannan? To duk gidan da ta je, in dai ta shiga ta fita to sai an yi mutuwan aure a gidan. Idan kuma bata kashe ba tana fita za a yi yaji.
Dama akan wannan ne ka sake su?
Ko ban isa ba ne.
To gashi Allah ya tona asirin
To na dai saka.
Honey, wallahi ka yadda da su. Kawai suna so ne su shafa min kashin kaza.
Kai! Ya isa haka. Kofur, Umar Saja, ku tarkata min su zuwa police station.
Yau mu je, mu je, me yake tsoro? Mu je, ni kana na ga zargin sa a gidana, mu je.
A yanzu a gaggauta a kai waɗannan marasa lafiyan asibiti. Kuma kai Kamis, kai za ka kai su da kanka. Zan haɗa ka da 'yan sanda wanda su maka rakiya. In kun dawo sai mu ci gaba da maganar.
Alhamdulillah, ga sanan ma sun zo.
Kamis, ya haka yi haka? Duk na ga matan naka duka da rauni, ko faɗa suka yi ne?
Ina kuwa faɗa, shi ya kama su ya ringa duka, ya maida su yadda kasan jakuna.
Ita kuma wannan me take a wannan wajen?
Ai ita ce amarya ta ba oke baka nan ba shi aka yi auren ko?
Oh ho ho, haba. Ai an yi sa'a ma da aka same ka a cikin hayyacinka. Ashe daman Talatu ka aura? Talatu kanwar shedan.
Alhamdulillah. Na samu shaida, ashe kai ma ka santa.
Wallahi sharri suke mu.
Talatu kanwar shedan.
Na santa farin sani, kuma ita ma ta san na santa ai. Wannan da kuke gani ta taɓa auren mijin ƙanwata. Wato da ta shiga gidan ta baza gidan ta yi sanadiyan aka saki ƙanwata. Na tashi na tafi har Kaduna domin in je in ɗauko ƙanwata in dawo da ita gida. Kissan matan nan ya jawo, wallahi sai da na yi dambe dambe da mijin ƙanwatawa.
Wallahi wallahi ni sharri suke.
Ke dakata, dakata. Ha!
Ya dai Kamisu?
Ai wallahi DPO ni kaina gaba ɗaya ya ɗau caji, ni ban san ma me zan ce.
Ke Talatu, kin ji abin da mijin ke faɗa. Da gaske ne waɗannan mata suna shan magunguna domin su zuba cikinsu? Da ita Jamila ta zuba da cikinta da kanta.
Suna sha mana, gashi na faɗa kuma a gaban su. In ƙarya nake su Musa mana.
Ba zan Musa ba.
Saboda ni bani da wani ƙarfin gwiwa da wani ƙoƙarin kare kaina wai don in koma gidan Kamis in ci gaba da zama. In ya yarda da abin da kika faɗa shi kenan, sai me, mu ma mun yarda.
Yallaɓai, mu dai dan Allah ka sallame mu mu tafi gida. Mu dukan da ya mana ma mun riga mun yafe. Ke kuma Talatu, Allah ya tsine miki albarka. Duk duniya babu munafuka irin ki.
A'a, ai ya haɗu da daidai da shi ne.
Wai shin me ta faɗa muku a kaina ne dan Allah?
A'a, mu ba za ka ji a bakin mu.
Ai tun da ya faɗi komai a kan ya kamata kuma kar ku koyi masa.
Yallaɓai, wani shaida yake nema bayan duk waɗanda ya samu? To Allah ya baka zaman lafiya da kai da matar taka.
Amin.
Talatu kanwar shedan.
Hani, kai ɗin ma da sunan da zaka kira ni da shi kenan? Habba.
Kira la gafara can, rufe min baki, munafukar banza munafukar wofi. Ba dole kira ki da wannan sunan ba.
Munafukai dai. In ma ni kanwan shi ne, kai yayan shi ne. Kai kana tunani wai ban san komai a kanka ba? Duk abin da kai a baya, duk a sane nake.
Kin san komai a kaina ba, ni gane me ke nufi da kin san komai a kaina ba.
Ras. Ai ni da kai too much ne. Dan Juma ne da ɗan Jummai. Eh yallaɓai, da Allah kai min duk abin da za ka yi saboda ni na gaji, zan koma gida.
Gidan ubanki zaki.
Au, kai kana tunanin gidanka zan koma? Ai gidan iyayena dama zan koma. Gidanka gida na biyar kenan, kuma na riga na gama.
A gaba na kike faɗin waɗannan maganganu, ba ki da hankali ne?
Au, yallaɓai, na saba da irin mutane irin ku sosai. Kuma ni ma na saba kwana a sel, saboda haka ku bani dama kawai ni in kira lauya na.
Ka san me za a yi DPO? Ni idan ma za ku yanke mun hukunci, dai ku yanke mun hukunci, amma da Allah ka bani minti kaɗan
A'a, ba za a yi haka.
Tsinanniya al'umma na sake ki saki.
Au, ai wannan na san da shi tun lokacin da aka kai sunana gidanka.
Yalla bai. Dan Allah dan Annabi yalla bai. A ɗauki tsatsauran mataki akan wannan ƴar iskan mata. Dan ta rusa gidan abokina.
Wallahi.
Wannan abin da ya faru wato darasi ne Allah ya koya maka. Saboda shi ramin ƙarya ƙurarre ne, bai bullewa.
Ai ba ƙaramin darasi ba ne, saboda ban taɓa tunanin cewa Talata haka take ba, amma yanzu ta koyar da ni hankali. Abin da ke bani mamaki ma, yadda muna cikin wannan halin ta shirya abubuwan ta gama ba tare da na gano ta ba.
Wannan shine gaba da gabanta. Kai ma ai da kai naka an gane. Shi yasa kaje nake gaya maka ramin ƙarya ƙurarre ne. Ƙarya fure take ba ta ƴaƴa.
Haka ne. Wato ina so kai min nasiha.
Haka ne. Nasiha da zan baka shi take. Ka riƙe gaskiya. Ka kori ƙarya. Don duk abin da ka yi na gaskiya to za ka ci nasara a kai.
Bayan wannan kuma sai mi?
Sai kuma baka shawarar cewa duk matar da za ka aura ka yi bincike sosai a kanta don kar ka yi zaɓen tumin dare.
Haka ne, ka ce wani abu. Kuma insha Allah zan yi aiki da wannan nasihar da kai.
To kuma gashi kana wannan magana kuma na ji ita Jamila da Siyama sun ce ba za su dawo gidanka ba.
Eh to gaskiya na je na samu mahaifin Siyama. Na ba shi haƙuri. Na shiga wani hali wadda sai da na yi kuka ma ya tausaya min, yi min alƙawarin cewa Allah ya za ta dawo gidana.
To kukan da ka yi na gaskiya ne ko na ƙarya ne?
Wannan wace irin magana ce? Kukan gaske ne mana. Saboda me za ka yi min haka?
A to ai dole in tambaye ka saboda ka san a baya na ce maka duk abin da za ka yi ka yi gaskiya.
Kukan gaskiya ne.
To alhamdulillah dace.
Ita ma kuma Jamila na je na samu mahaifinta. Shi ma dai ya min nuni akan ba damuwan Allah da za ta dawo.
To yanzu ka yi magana da su?
Eh to sai dai kuma su ɗin gaskiya babu wacce ta bani fuska ne magana da ita, amma tunda magabatansu sun bani tabbaci na san ba matsala Allah yadda.
To yanzu wani shiri kai na tarbar su?
Ai wato idan suka dawo ina tabbatar maka da cewa zan ba da mamaki, saboda zan tsaya daga kwatanta abubuwa na tsakani da Allah har zuwa tsawon wani lokaci kamar Shekara ɗaya ko fiye da haka, kaga hakan zai tabbatar musu da cewa lalle lalle mutumin nan ya nutsu.
Mutumiyar, gaskiya kasuwa ba ta yi kyau ba.
Kwarai kuwa, saboda ba a taɓa yi min dukan da suka yi min ranan ba. Saboda na yi tunani kashe ni za su yi.
A gaskiya ya kamata mu tuba. Ni zan bar wannan yawace yawacen banzan in samu mijin auren. Kima da za ki natsu ki samu miji ki aure, ki zauna da yafi.
Aure na biyar a rayuwa. Ban taɓa jin ina son namiji kamar yadda nake son Hamisu ba. Horo mafi girman da Allah ya fara haɗa ni da shi a rayuwa shine son Hamisu.
Ta bija. A lalle kina son shi. Tunda ban taɓa ganin kin yi kuka akan namiji ba sai yau. To amma ba ki sani, san banza ki yi, inda sake uku ne tsakaninku da Kamisu. Ke ko da ma saki ɗaya ne, ke kin san ba zai mai da ke ba.
Shikenan. Amma ina da buri guda biyu a rayuwata.
Wanne da wanne kenan?
Siyama da Jamila. Sun min dukan da ba a taɓa yi min irinsa ba tun da mahaifiyata ta haife ni. Saboda haka, sai na rama abin da suka yi min ta kowace hanya.
Sai kuma wanne?
Sai kuma auren Hamisu ta kowace irin hali.
Ba za ki tuba ba kenan.
Sai burina ya cika.
Ba za ki taɓa tuba ba har abada. Don wannan abubuwan da kika lissafa, babu mai yiwuwa a ciki.
Ki koma gefe ki kallo. In kuma ba kya son irin hakan ta faru, ki min addu'a. Allah ya sa na iya yafe musu. Sannan kuma Allah ya cire min son mijinsu a cikin zuciyata. In ko ba haka.
Kawai dan na yi aure shikenan kullum a gidana an dinga tashin hankali kenan. Duk unguwar da na zauna sai an san da ni. Addini ya bani daman aure mace fiye da ɗaya. Amma daga auren mata biyu shikenan kullum tashin hankali ba zaman lafiya.
Wannan wace ce? Uku za ka ƙara.
Bi na sani.
A tarihin da ka zayyana musu baka ba su labarin kun haihu da ita ba?
Wai da gaske ne ka haihu da Hadiza?
Gaskiya ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni wandan roba ne daidai da ƙugun kowace shegiya.
Lalle kura ta yi lafiya. Ba don wani dalili guda ɗaya rak ba. Wallahi da sai kin yi nadama furta wa'annan kalmomi da suke fita daga bakinki.
Ƙarya kike, kwartuwar banza.
Ko da shike ba zan yi da ke ba. Ki je za ki haɗu da daidai ki.
Sun yi fashe-fashe, sun yi hargowa, sun yi yunƙurin kashe junansu, sun firgita gidan zaman aurensu, sama ta koma ƙasa. Sabon rikici, sabon ta'addanci, sabon alwashi, zargi cikin ruɗani, kai komo da zubar da jini, sa'insa da karan battan ƙarfe.
Yeah. What these bitches want from a nigga?
Asnanic Movietone tambari ji ka sama'u. Ɗakin amarya ana wata ga wata.
Kada ki yadda ki shigo gona ta. Za ki faɗa rijiya gaba dubu.
Ashe Abubakar ba za ka gaji da raba faɗa ba a gidan nan.
Ƙwarai da gaske.
Ɗakin amarya ana wata ga wata.
Shin ma wace ce ta dake Hadiza a cikin gidan nan? Ita kawai muka zo nema.
Ni ce na dake ta.
Wallahi yanzu sai in tabarbada ta dattijuwa.
Ba a nuna ni da yatsa.
To da kafa za a nuna ki.
Kun zo ne ku rama mata?
Ɗakin Amarya ana wata ga wata. Shiryawa Usman Ma'azu, Abdulaziz Small, Sani Mai Iyali, ɗaukar nauyi Nazifi Asnani, umarni Ali Gumzak.
Duk ku gama shawarwarin da wani mitin ɗin da kuke, dan yanzu zan fara nawa operation ɗin a cikin nan gidan. Dan ba wanda zai fita da ransa a cikin nan gidan wallahi.
Alo, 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 alo.
Salula.
Ni kaɗai ne mai salula.
Salula. Fim ɗin da ya zo da sabon salo na nishaɗi.
Ina so zan ɗan shiga binne na zaɓi luƙa-luƙa kyawawa 'yan mata guda uku.
Salula. Shirin kamfanin Ɗan Hajiya Films Production.
Yatuwa. Kuma dijan sai biyayya ake ma an ƙi min rashin kunya. An ga na yi kuɗi.
Duniyarsa ta yi nasha-nasha.
I love you, Nadia.
Kai mahaukaci ne, baka san ka shigo titi ba.
Idan mutum ina halo ka haƙura sai ya gama halo ba.
Wannan waya ce?
Allah nake da.
Ya hango wani ƙyallin walwalin waliyo. Salula.
Allah ya kawo kuɗi amma ban da mata.
Kai ni Alhaji na Dije ga kuɗi ga mata.
A'a, kaya dai.
Babbar riga ta ci ubanta.
Daushe ya hangi ruwan bagaja, ya zaɓar wa kansa shiga kasuwancin kalo-kalo.
Kuma ni ne ɗan ƙauye na farko da na fara shigowa birni kuma na waye a rana guda.
Ya sunsuno hayaƙin kitson rogo.
Ina so kai mata kuɗi ko nawa ne, wallahi zan saya biya.
Yana shirin kamun gabiyar baidu.
Kai ina ka samo ta gaya mana?
A hannun wani saurayi na saye ta.
Gaskiya ke wallahi tallahi ke mugu ne yawa.
Ai ke ce ban ganta.
Haɗuwarsa da wannan saurayin, shin sabon salo ya samu?
Eh haka ka ji ko?
Ya ji na jin sa wallahi.
Lafiya gala wallahi, to ya Abuja?
Sunana Halilu da na saye ta a gurin sa ija min kuɗi. Kan na kuskura ne wasa da wannan salular. Dan za iya raba ni da ita.
An yi masa shigo-shigo ba zurfi.
Zuwa na yi dan in saye ta.
Ba sayarwa zan ba.
To yanzu me matsalar ka?
Salula.
Kaga wannan? To tafi wannan takan kuɗi so 10.
Turƙashi, Daushe da wayar salula, wayar hannu mai tsadan tsada.
Ya tattaro duk dabbobinsa, wai shi zai shiga Kano. Ko nan kace ko bai taɓa zuwa ba.
Salula.
Ba tunanin cewar a rasa namun.
Kai za ka duka mun ko ni zan duka ma? Ni fa wanka ne.
Haka ne fa. Ka tuna mun wallahi.
Salula. Adam A. Zango, Rabi'u Daushe, Hadiza Gabon, Ibrahim Gatari, Rikadawa, Aisha Ibrahim da sauran gogaggun 'yan wasan Kannywood.
Ko kuma baka ban ba. Za a tsuguna gaida ni ko sai na huce.
Salula, shirin Nazir Ɗan Hajiya. Shirin da marubucin ƙarangiya mai ciki da hanyar Kano Yakubu M. Kumo ya sake rubutawa.
Salula ta, salula. DJ? Ashe barauniya ce ke DJ?
Salula, wanda ya shirya shirin Usman Ma'azu. Salula, wanda ya ɗau nauyin shirin Sadiq M. Mafiya.
Ashe ɗan acaɓa bai da kuma hanyar Kano.
Adam A. Zango ya bada umarni.
Kun gani na ga muku? Kun gani ɗan yankan kai ne.
I have a warrant for your arrest.
Akan me?
Idan mun je office za ka ji koma menene.
Even cowards can endure hardship, but only the brave can endure suspense.
Ya za a kai maka amarya da daddare ka dawo ka ce an sace ta?
Eh?
Wallahi babu wani abu da nake sakawa tsakanina da ita.
Tsakanina da shi Allah isa.
A beautiful newly married bride was kidnapped at her matrimonial home on her first night before her first experience. No signs, no tracks, no traces, no trails, no impressions. Everyone is placed in a state of perplexity, confusion, and dilemma.
Baka isa ba, kai kaɗan. Duk inna ƴata take ka je ka nemo min ita. Tun muna shaida juna.
Na shiga ban ɗaki wanka, ina fitowa sai na nemi ta sama da ƙasa nasa.
Wallahi ban san komai ba. Ta ya za haɗa baki da ni a cutar da Raliya?
Rahama, ba fa tsoronki nake ji ba, kuma duk wannan hargagin da kika zo kina yi, ba fa shi zai sa in canza abin da na faɗa ba fa.
Sai kin yi nadama duk maganar da kika yi a kaina, sai na ɗaukan sa wallahi.
Faduwar gaba asarar namiji.
Halifa Investment Nigeria Limited boomerangs with a credible suspense-packed thriller. Bangantaba, Traces of a Missing Bride.
Ina take?
Ban ganta ba.
Bangantaba.
Kaga mai ajiyar barayi.
Kaga mai ajiyar yan ƙwaya.
Bangantaba.
Na gode Allah da ganin wannan rana. Aurena an ɗaura, na yi murna. Godiya na miƙa dangi da abokaina. Sannan ne gaisuwa ga duka masoyana. Da ni da amaryata ba mu manta wannan rana. Godiya Allah na.
Bangantaba.
Wacce damuwa ce ka sadaukar da ni saboda ita?
Makira mai mummunan manufa a cikin zuciyarta.
Ba zan taɓa rufa maka asiri ba. Kuma wallahi duk duniya sai ta san wannan abin da ka aikata.
Rahama, zuciyarki babu tausayi kuma babu Allah a ciki.
Ni da in dai Rahaman da na sani ni ma za ta aikata abin da ya faka.
Why was she kidnapped? Who's responsible? What's the aftermath? Unravel the mystery in this highly emotional suspense-packed thriller, Bangantaba.
Objection, my lord. Kai ne ka ɗauke matarka da kanka kuma ɓoye ta, kana ƙoƙarin kawar da tunanin hukuma da 'yan uwanta saboda kai abin da ka ga dama.
Ni kuma ya za in salwantar da amaryata? Laifin mai taimako.
To wannan shine abin da nake so in sa a tuhume ka akai.
Bangantaba.
Tsautsayi.
An Abubakar Halifa movie produced by Abdulaziz Dan Small. Screenplay Shafiu Dauda Giwa. Bangantaba. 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 Directed by Ali Gumzak.
Ya yi ikirarin lalle lalle sai ya raba tsakanina da Raliya.
Bangantaba.
Sai abin da na ce cikin gida na ayyu. Ke ta farko ce gare ki ta yi koyo. Ta faɗa mini kin faɗa mata